Assalamu alaikum warahmatullah. Yadda za ku yi updating ɗin extension ɗinku. So kamar yadda nake faɗa, in kuna amfani da, what is it called, Mises browser, za ku zo ku taɓa wannan tab ɗin ne, extension panel, sai ku taɓa shi. Kuna taɓa shi, a sama za ku ga an rubuta extensions. Gane? So wannan extensions ɗin sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa, zai kawo ka nan page ɗin nan. So yana kawo ka wannan page ɗin nan, kun ga duk extension da na taɓa ɗorawa ne akan waya. Kun gan su nan? Ga Alba, ga YY. Yanzu misali kana shigowa nan kawai sai ka taɓa wannan, daga sama za ku ga an rubuta developer mode. Kun gane? Sai ku kunna shi, sai ku taɓa shi. Kuna taɓawa sai ku danna update ɗin nan. So yauwa, kuna taɓawa shi kenan. So kun gani ya fara updating, kun gani yana loading, yana cewa updating in progress, kun gani? So yana gamawa za ku ga ya rubuta update completed. An gane? Update completed. Ok, sannan bari na ɗan ƙara mana wani ilimi a kai. So kafin ya gama updating. So abu na gaba shine kamar misalin in kun taɓa nan wajen extension panel ɗin nan, in kun taɓa shi, kun ga nan gurin ai za ku ga abubuwa da yawa ne haka, extension ne da yawa na installing ɗinsu ko? So in misali a ce ba ka aiki da wallet, misali ba ka yin aiki da wallet, yanzu misalin a ce ina so wannan Pontem ɗin zan rufe ta tunda ba task nake da ita ba, wannan ma zan rufe ta, wannan ma zan rufe ta. Sai wanne? Wannan Xbus ɗin ma zan rufe ta, wannan Unisat ɗin ma zan rufe ta. To bari ku gani yadda za mu yi. Kawai zuwa za ka yi, ka zo ka taɓa wannan abu, sai ka je ka sunan jikin sunan wallet ɗin da kake so za ka cire. Bari ku gani, za ka yi abu nan kai, za ka rufe. Ina take ne Pontem ɗin? Yauwa, kun ga ga Pontem? Kun ga ga Pontem nan? So in ina so na rufe ta, in daina ganin ta a wannan wajen extension ɗin nan, to kawai sai na zo na taɓa wannan abun. Shi kenan zan daina ganin ta. So bari mu gani. Kun ga mun zo nan wajen, kun ga ga ta nan a nan gurin ko? To bari mu zo mu taɓa wannan abun tukun. Bari mu gani. Sai mu ƙara komawa. Kun gani? Kun ga bata nan? Kun gani duka bata wajen? So haka ake yi. Amma in ka zo ka ce za ka danna remove, to akwai ƙura fa. In ka danna remove ɗin nan, ka cire ta complete, ka yi uninstalling ɗinta. Kun gane kuwa? Wannan kaman hiding ne, shi wannan hide ne, hiding, hide. An gane? Shi kuma wannan remove complete za ka yi. So in ka yi removing ka manta ba ka je ba ka yi copy passphrase ɗinka ba, ka je ka yi removing ɗinta daga kan wayanka, to in kuɗinka ne a ciki wallahi ya tafi kenan. Har abadin abadi ne, sai dai in dama kana da passphrase ɗinka. An gane? So haka ake yi. Za ka zaɓi duk wacce ba ta aiki sai ka rufe ta. Duk wacce ba ta aiki ka rufe ta. Duk wacce ba ta aiki ka ainihin wato rufe ta. Yanzu bari in rufe wannan Aptos ɗin Sui ɗin nan tunda ba na aiki da ita. Bari na rufe wannan Unisat ɗin ita ma tunda ba na aiki da ita. Yauwa, wannan Xbus ɗin ma bari na rufe ta, ba na aiki da ita. Shikenan. Kana taɓawa za ka ga sun ragu. Kun gane? Yauwa, wanda kake wannan kuma kun sani DePIN ne da muke yawan muke farming. So ba za a yi bayan da za a yi ka ce ka rufe su. Wa'innan DePIN ne da muke ta mining ɗinsu. Kun gane? Kana rufe su kuma shikenan mining ɗinka zai tsaya. So wannan shi ne. In ka gama, in ka ga dama, duk lokacin da ka zo ka nan za ka zo ka shiga sai ka yi updating. Bari mu taɓa. Kana taɓa update, kun ga tana cewa updating, kun ga extensions updated. Sorry, extension updated. Kun gani? So wannan ma'ana sun gama updating complete ɗinsu za su yi dukansu. Kun gane? So time to time kuna shiga kuna yin updating ɗin, saboda wani lokacin in ka ga wallet ma ta ƙi connecting, ana samun matsala daga irin wannan ne.